Shin yaya ake shirin kammala zaɓen gwamnan jihar Adamawa? 'Yan siyasa a jihar Adamawa sun ƙara tsunduma yaƙin neman zaɓe sakamakon bayyana sakamakon zaɓen jihar a matsayin wanda bai kammala ba, wanda aka gudanar da shi a ranar 18 ga watan Maris, bayan da hukumar zaɓen ta fito ta bayyana cewa za a ƙarasa shi a ranar 15 ga watan Afrilu. A baya dai hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta INEC ta bayyana cewa zaɓen bai kammala ba. Tun da fari dai babban jami'in tattara sakamakon zaɓen jihar Adamawa ya bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Ya bayyana hakan ne a wata ranar Litinin bayan da aka kawo sakamakon ƙaramar hukumar Fufore wanda aka daɗe ana dako. Bayan sanar da sakamakon zaɓen, ya bayyana cewa 'yar takara na jam'iyyar APC, wato Sanata Aisha Dahiru Binani, ta samu ƙuri'a 390,275, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP kuma gwamna mai ci a jihar, wato Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP, ya samu ƙuri'a 421,524. Sai dai Baturen ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen da aka bayyana, wanda aka kawo shi daga baya na ƙaramar hukumar Fufore, inda ya bayyana cewa sakamakon zaɓen da aka kawo masa ya bambanta da sakamakon da hukumar tasu ta ɗora a shafinta. Duk da cewa duka jam'iyyun biyu sun ƙalubalanci wannan sakamakon zaɓen, amma daga baya dai sun fito sun nuna murnarsu, domin a ganin su hakan zai magance matsalolin da ake fuskanta na yi wa junansu maguɗi. Zaɓen jihar Adamawa na ɗaya daga cikin zaɓukan da hankali ya karkata a kansu, musamman ganin cewa an samu mace 'yar arewacin Najeriya da ta tsaya takarar gwamna a karo na farko tun bayan dawowa kan mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1990.